اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 2 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, alhamdulillah, Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu gabaki ɗaya. Kal'ada, duk wani lokaci rana irin ta yau akan samu wani darasi, wani littafi musamman wanda za mu ɗan bi mu fa'idanci abubuwan da za mu fa'idanta a irin wannan rana ko a irin wannan lokaci, za mu ce na sallah ta shan ruwa ne, sallah ko ta layya. To wannan karan ma dai muna ga wani littafi na za mu fa'idanta da abubuwa da yawa wanda zai zama kamar ba sabo ba ne ba, saboda mun yi ɗan uwansa, Ulul Himma inda Nisa'i. To babu shakka mun ga abubuwan da muka gani a ciki, sai dai shi kuma wannan mutum ɗaya duka yi su, Ulul Himma inda Rijalil Ummati. Wato ulul, wannan magana ulul himma, ulul himma, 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 matsala ce mai zaman kanta. Mun yi ulul himma kawai yayi ya gama. Mun yi ulul himma inda nisa, ya ga ulul himma inda rijali. Ba mamaki hakika za ka kusan abu ɗaya ne yake ta maimaituwa daban-daban, sai dai amma saboda faɗin darasin na ga wani Ulul Himma fi Salahil Umma, shi wajen juz'i 7 ne. To kaga wannan na gani kenan, wa isan adadin littattafai ulul himma. To don haka nan ko kaka dai za ka ga eh, abun nan fa sai an miƙe. Duniya fa an daɗe ana bacci, an kwanta hagu, an kwanta dama. Da haka dole al'umma yanzu su bi tarihin magabatansu, yadda aka yi suka ginu. Wannan hanyar ɗai za a bi a sake tashi daga inda aka faɗi. To dai kal'ada za mu karanta sunan littafi Ulul Himma inda Rijalil Umma, ta'alifu Abi Umar Muhammad ibn Abdul Malik Az-Zagabi. Matsayinsa wannan bawan Allah, adda'iyatu wal mu'allifu al-musahimu bi rabitati al-alam al-islami. Wannan yasa muka ce eh, malami ne na duniya, tunda yana aiki a rabita. Ga lambarsa kaza kaza. Wal hasilu ala al-markaz al-ula, yana da martaba ta ɗaya ala mustawa dawlat al-Kuwait fi al-khitabati wa fi al-masjid al-mutamayyiz sabiqan. Wannan a taƙaice kenan, tunda mun riga mun san shi, babu wani dogon magana a kai. Littafi, Bismillahir rahmanir rahim. Muqaddimatu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Lallai godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna godewa Allah, muna neman taimakon Allah, kuma muna neman gafararsa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Muna neman Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu, rayuka masharanta ne, daga ainihin munanan ko sakamakon munanan ayyukanmu, tunda masifofi duk da suke samun mu daga sakamakon ayyukanmu ne. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wanda Allah ya shirye shi to babu wanda zai ɓadda shi.
Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu. Wa man yudlil fala hadiya lahu. Wanda Allah ya batar da shi, to fa babu mai shiryatarwa gare shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Na ko tabbatar Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakadansa ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ma'abota imani, maza da mata, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da Allah ya umarce ku, ku bar abubuwan da Allah ya hana maku. Iyaka iyakan iyawan ku, haqqa tuqatih. Wala tamutunna, kada ainihin ku cika, illa wa antum muslimun, face kuna cikin musulunci. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Jama'an duniya gaba ɗaya, kowa da kowa, ku ji tsoron Allah wanda shi ya halitto ku daga rai ɗaya, wato Adam kenan, alaihi salatu wassalam. Ba daga biri kuke ba, yadda Darawinawa ke cewa. Danginsa ne masu saɓan Allah suka taɓa Allah har ta kai Allah ya mayar da wasu birai Yahudawa. Amma mu asalin ɗan adam daga Adamu ne, alaihi salatu wassalam, nafsin wahida. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halitto ta matatta daga gare ta, daga wannan rai. Da haka kaga tun daga nan zai tabbatar maka namiji na sama da mace nesa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ai ka duba, a ina sai da aka gama halittar namijin, a jikin namijin aka ɓantara aka halitta masa abokiyar zama. Ya za a ce asali da reshe su zama ɗaya? Sai dai mahaukata, ko kuma maganar da aka yi ta da niyya. Amma ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Alƙur'ani ya tabbatar mana an halicci wannan ɗan adam, asalinsa mutum ɗaya ne, Adam. Ɓangaren Adamu aka ɗiba aka halicci matarsa daga jiki. Ai kaga babu wanda zai ce duk abun da namiji zai, mace za ta irinsa ko sama da haka, sai dai mahaukaci, sai dai maƙiyin Allah ya tsaya akan haka. Amma Allah ce ya ayyuhan nasu, kowa da kowa, har arnan duniya dukkan ana kiransu, ku ji tsoron Allah, allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma, daga wayannan mijin nan da matan nan. Sannan Allah a ciki ya ba kowa irin khususiyarsa. Shi ɗa namiji Allah ya ba shi khususiyya ta ƙwaƙwalwa. Ita kuma mace Allah ya ba ta khususiyya ta tausayi. Ita don ta yi reno. Shi kuwa shi ke da ƙwaƙwalwar tsaro, shi ke da ƙwaƙwalwar samuwa, shi ke da ƙwaƙwalwar kaza, shi ke da ƙarfi. Halittar da aka yi masa ma irin wata halitta murɗaɗɗiya, saboda cikakkiya ce. Wancan kuwa haka yake labai-labai. Don haka nan akwai bambanci tun daga nan. Nan ne fa aka haɗa hannu, namiji ya yi aiki a waje, mace ta tsaya ta yi aiki a gida. Kuma tun daga nan yana tabbatar da dole ne mace ta yi wa ainihin mijinta ɗa'a. Duk wannan ruɗarku da aka yi mata, za ku yi nadama. Hasali ma wasunku da suka shiga suka ɗanɗana, suka shiga wannan haukan, sun shiga nadama. Suna nadama, sai dai da yake galiban kiran gaskiya ba a jinsa. An fi jin kiran ƙarya.
Amma wanda suka fito ko wancan matan ba Amerika nan da makanta a Ulul Himma, tana ce ita tana sha'awa ne har ce har yanzu ba ke aure ba bayan Allah. Ta ce a'a, ne ina son mijin da zai tsare ni a gida. Ina ma ina fata Allah ya bani wani miji balarabe, tunda lokacin ba musulunta sai ba. Balarabe tana ɗaukan al'ada ne ya tsare ta a cikin gida. In wani zai zo ya ganta ya zare masa ido, ya tattare ya hana ce hari irin wannan mijin take so. To kana ɗan jarida yana tsokan ce ana cewa an waye a zama kaza ba ce ba ka ga Amerika can mutane sun zama kaza, mata suna kaza. Ya ce yanzu ko abin da kuke sha'awa ne ku ce wallahi mahaukata ne ku. Can ma Amerika na dama suke sun shiga iya wuya. Baturiyar Amerika ce take faɗi. Kuma ba wani sabon labari ne ba da za ka bi ni kana tambaya na mun karanta a nan yana nan Ulul Himma inda nisa'i. In ka je gida ka karanta kayan ka za ka ga ninkin haka. Dan abin da na riƙe na faɗi. Saboda haka nan wa batha minhuma rijalan kathira. Nan Allah ya halitto mazaizai da dama da mataye suka cika duniya. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah, ku yi abin da yake Allah wanda kukan yi magiya da shi, kuma wal arham, ko kiyayi yanke zumunci. Inna Allah kana alaikum raqiba. Allah fa na sa ido a gaba. Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Yana sa ido ba sa idon sama da yadda kake ka ɗauke shi sama da dukkan inda ka samu abin nan. Mutu Allah wanda yake yahulu bainal mar'i wa qalbi, tsakanin mutum da zuciyarsa Allah na tsakani. Yana kallon zuciyar kafin ta je ta dawo ta shirya ta harba ta ce ido kalla. Allah na ga yayin da ta shirya. Wanda galiban zuciya namiji ne. Kafin zuciyar ya shirya ya ce ido kallo, to Allah sai da ya gani kafin ya kai ga idon saƙon. Da ya ce hannu taɓa, to kafin hannun saƙon ya kai ga hannu sai da Allah ya gani a zuciya. Dama ita ke kallo. La yanzuru ayyi ba'dhin fi ajsamikum, yanzuru ila qulubikum. Saboda haka kafin ice kai zuciya ne da ke ba da umarnin kafa ta tafi, tun kafin zuciyar ta yi magana Allah ya ga umarnin kafin ya kai ga kafa. Ya hulu bainal mar'i wa qalbihi. Inda ka fahimci wannan magana ba abin da zai biyo ba sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ta riga fa ta gama lalace. Allah ya gama sanin dama ya san sirri mu, sai dai mu ba mu san Allah na sane da mu ba irin wannan sani. Ai kaga mutum yana son ya kalle wata ko ya kalle wani hoto, daga shi sai hoton sai ya duba in a cikin ya ce gashe kanta kada Allah ya daka sa wannan. To ai ka gama wayan ka, wato kai mutumin kirki ne, zagin abun kake yi. Shikenan Allah ya kalli zuciya kafin ka ce gashe kanta kan nan, sai da Allah ya ga abun a zuciya sannan ya tashi daga cikin zuciya ya kai ga bakin ya faɗi. Jama'a, wannan magana ko wannan aya ko wannan mas'ala wallahi ta ishe mu yi don Allah. Ta ishe mu. In dai wannan bai samu muka yi ikhlasi ba, to ban ga abin da zai gyara mu ba. Babu shi. Inda sai dai shiganta ne zuci, ganewar ne zuci, ko kuma bayan an gane ma ina ga ta aikin yana da wahala. Saboda ba ka samu mai yawan tuna maka, wannan ina gaya maka, wancan ina gaya maka, na sama da kai na maimaita maka, na ƙasa da kai na nuna maka, daidai da kai na nuna maka. Duk inda aka zama ana sake tankaɗe magana, a rairaye ta, a tattake ta, a auna ta, a hamfuɗe ta, a haɗe. To wannan shi zai sa za ka ga mutum, lalle fa jama'a akwai aiki.
Allah raqib, yana sa ido akan dukkan komai. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ma abota imani, kira ne ga mu'minai khassa, ittaqullah, ko kiyaye Allah fa. Kun ga ku mu tsaya mai abin da Allah ya ce, wallahi ku mu tsaya mu dage mu ga mun bar abin da Allah yana ya hana iya daidai iyawanmu. Sauran mu dinga neman gafara, an riga an yi tarihi. Wa qulu qawlan sadidan, sai ku faɗi magana. In kun tashi faɗin magana, magana ta gaskiya. Wato ita gaskiya tana shiryatarwa ilal birri, birru kuwa yana ɗora mutum ilal janna. Mutum zai zauna ko mace za ta zauna tana yin gaskiya, tana yin gaskiya, yana yin gaskiya, har ta kai martaban yau an rubuta shi cikin masu gaskiya. Aljanna ta nuna kenan. To amma wannan gaskiya ta yi wahala. Karatun duk da aka yi kana ɗora shi akan rayuwa sai ga ya ɓaci. Kaga dai yanzu ba gaskiya tsakanin miji da mata, ba ta. Babu gaskiya tsakanin ɗa da uba, babu gaskiya tsakanin yaro da mai gidan shi, ba gaskiya tsakanin ɗalibi da malaminsa, babu gaskiya tsakanin shugaba da talakawansa, babu gaskiya a mu'amala, babu gaskiya tsakanin sayar da sayarwa, illa man rahimahumullah wa haula qaliluna. To ka san kuwa wannan kaɗai rashin gaskiya ya isa Allah ya kwanto mana masifar da ba za mu iya bacci a gida ba. Wannan matsalar ita kaɗai saɓawa Allah a wannan ta wadatar da Allah ya kwanto mana bala'in da ba za mu rayu cikin kunci, mu samu kanmu cikin ma'ishatan dankan wanda muke cikinta. Duk wanda ya ce ga yadda za a yi yanzu, in dai ba ce a ce a koma ga Allah ba, to ma da ya yi ƙarya. To mu dinga gaskiya. In muka dinga gaskiya, Allah zai wa qulu qawlan sadidan. Idan kuka yaka yuslih lakum a'malakum, wallahi Allah zai saita muku ayyukan. Lamura za su samu. Jama'a, aikin ba kai za ka gyara aikinka ba, kai za ka gyara aikinka, amma gaskiya. Kana yin gaskiya baka san yayin da ake zai dinga saituwa ba. Za ka ji kana son gaskiya, za ka kana iya gyarawa, za ka abin da ya gagara kana iya aikata shi, za ka. Amma har ba ka yin gaskiya, duk inda ka kai da gaskiya da son kai gaskiya ba ta yi wa. Jama'a, za mu taru mu gama koke-kokenmu na banza. Kun ga wani lokaci ba mu kan shiga karatu ba, mu hau wata martaba, ka ga gaba ki ɗaya abu ya dame mu. Ina ga wannan matsala tana dukan tsofaffi, tana dukan matasa. Yaya, yan uwa, abokai, mu yi gaskiya. Wallahi gaskiyan nan za ta saita mu. Gaskiyan nan za ta sama mana abin da ya gagare mu. Gaskiyan nan za ta warkan mana da ciwo kanmu. Kuma ga ta ba wani wuya gare ta ba. Idan ka tashi magana, kai gaskiya. Idan ka tashi aiki, kai gaskiya. In ka tashi mu'amala tsakaninka da Allah, kai gaskiya. Idan ka tashi mu'amala tsakaninka da ɗan adam, kai gaskiya. In ka tashi mu'amala tsakaninka da sana'o'inka, kai gaskiya. Ka fara wannan ka samu wata ɗaya, in ka dubo rayuwar ka sai ka ga ta canza. Sai ka ga ta fara canzawa. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum.
To har aikin gaba ya fara saituwa. Na baya ana kankare zunubai, sai nauyi ma sauƙi. Sai ka tsinci kanka a kullum kana daɗa wani abu ake ce masa shafal, ba nauyi. Aikin alheri bai baka wahala. Barin sabon Allah bai baka matsala. Me yake taimaka haka? Gaskiya. Ba sani ba kuna jina? Eh? Kuma ma kila kuna ganewa. Ana ganewa. To jama'a, mu ɗaura ɗamara. Mu gwada ko daga wannan sallah. Kowa ya ɗauki rayuwarsa ɗaukar haka alƙawali akan haka, wallahi ba za ka rasa abin da za ka ci ba. Don dama muskilan duka da take damun mutane, to gaskiyar nan bayan ta mutum zai rasa abin da zai ci. Wai mutum gani yake ba zai rayu ba sai hada da ƙarya. Ɗan kasuwa yana ga ba zai rayu ba sai hada da ƙarya. Ma'aikaci yana ga sai hada da ƙarya. Mace gani take in ta gaya mijinta gaskiya ba za ta samu rayuwa mai kyau, abin da take nema sai ta hada da ƙarya. Mu'amaloli gani ake sai an gauraya da ƙaryar nan. Wallahi ƙaryar nan ba ta fidda mutum. Babu albarka ga duk abin da za ka same shi ta kan ƙarya. Ka ɗauki aiki, mai aiki yana nan baya nan, menene ke akwai malam kai gaskiya. Kuma jarraba mu gani. Wallahi sai mun samu canji a rayuwarmu. Abun nan na ɓata min rai ko kuma na ba ɓata rai ba, na kan rasa yadda zan ce kadai a ce malam kukan da muke a nan ba kwatankwacin kwatanta shi nake da kuka a jahannama. Ya zan mun fara kukan nan daga duniya. Malam ba ladan kukan fa shi kaɗai ba a gyara ba. Shin me ba ka kuka? Baka ce nan komai ba. Zunubai. Ga abun da Allah ya ɗora ka baka iya yi ba. Ga abun da Allah ya hana ka shiga ciki. Ga inda za ka je abun da aka turo ka kai, ga shi za ka mutu baka yi komai ba. Ba shi ke baka kuka ba. Kukan zai sa baka lada? Sai ka yi mai. Sai an yi aiki. Ashe kenan ko babu yadda za a yi fa sai fa mun canza ɗamara fa. Harkokin nan muna barin su cikin kalma ɗaya. Wannan ne zai dinga canza mana rayuwa, zai dinga saita mana rayuwa, zai dinga miƙan mana da rayuwa. Sai kaga abin da ake ganinsa da wahala mu a wurinmu ya zama babu wahala. Don me? Muna yin gaskiya. Ita gaskiya ce kana yi sai ga Allah na buɗe maka kaza, a alherin ka na haɓaka, abubuwa na maka sauƙi, abubuwa na tauma. Kana ga kaman wannan gaskiya in kai yanzu kaga zan daina samun kaza, kaga zan daina samun kaza. Ba za ka daina samu ba, ko ka rasa na ɗan lokaci ne. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk mutumin da yi wa Allah da ayi manzon Allah da faqad faza fawzan azima. Wannan dama wadda ba an shayin ta. Thumma amma ba'du. To bayan abin da ya gabata daidai yake da wancan littafi, kusan har rubutun ƙasar nan shine a can sama, shine a wancan ma. Fa hadha kitabun qad jama'atuhu min butunil kutubi qadimiha wa hadithiha wa asmaituhu ulul himmati inda rijalil umma. Wannan littafin da yake hannunku, hannunmu, malamin yake ja na tattara shi. Me sunan shi ma? Abu Umar ko? Kadai ka je kana leƙo bangon. Ban na hana ka riƙe ba, za ka riƙe tun da wuri. Za ka ta samun irin waɗannan tambayoyi. Dama tun farko duk abin da aka karanta shirye ke ce maka me kaza. Ana tafiya ce kwara nawa ne. In ta ɓace na ga wani sama sama ce to kai za ka faɗa min banda sauran. Ka zauna cikin shiri. To wannan littafin kada jama'atuhu ya ce na tattaro shi min butunil kutubi, daga cikin littafai qadimiha, daɗaɗɗunsu na da na dauri, wa hadithiha, da sababbinsu.
Da na tattara abunda na tara, asmaituhu, sai na raɗa masa suna ulul himmati inda rijalil umma. Wa qad jama'tuhu nibirasan li kulli dhi aqalin wa basiratin. To nan kuma jiki zai yi sanyi. Yace na tattara shi don littafin ya zama wata fitila likulli dhi aqalin, ga duk mai ƙwaƙwalwa, wa basira, da basira. Ga kwakwalwarsa na ta farfasa, yana gano abu kafin a faɗi, ga basira, ga hangen nesa. Faɗi. Eh? Ja'altu jama'atu da ce ko? Jama'atu shine wancan na farkon. Wa qad ja'altuhu. Eh, na tara littafin ɗin ni birasan, wata fitila, amma li kulli dhi aqalin wa basira. Kamar yadda Qur'ani ka ce zai ulil albab, masu hankali ne, basira su ne masu hangen nesa. In kana so ka gano shi a ɗan ƙaramin abu mata ce, kaga mai basira shi mai maimakon ya yi hangen, baya hangen kula, ya fi hangen buhun shinkafa. Mai basira shi ba ruwan shi da wannan na kula, an ya ɓaci. Can daga shinkafa, maimakon ya kalli buhun shinkafa, ya fi hangen wurin yin shinkafa. Haza zo basira ce. Mara basira shi kuwa in aka sa masa shinkafa a leda ta wadatar da shi. Wanda ya bi shi lalacewa a zuba masa shi a kula. Amma mai basira yana hange can can nesa ke hange. Maimakon abinci a kula, kwanda buhun shinkafa. Maimakon buhun shinkafa, kwanda gonar shinkafa. Ba da ce da wuya ba. Yana hangen kullum abin da yake fiyayye. To irin wannan zai iya barin duniya ya hangi lahira. Yana nan tun da yana hangen wannan asalinsa kaza, wannan asalinsa kaza. Kai a nan ma kwakwalwarsa zalla kafin Alƙur'ani ice masa i kaza, to da kansa zai gano lallai a rabu da duniya a ɗauki lahira. Haza zul basira, haza zu aqali. Liyunira lahumul tariqa, don ya haska musu hanya. To Allah ka samu cikin su.
Amin.
Allah muna roƙonka ilimi, muna roƙonka ka ba mu fasaha, ka ba mu hangen nesa.
Amin. Amin.
Sokanci da gafala da menene, Allah ka yaye mana shi.
Amin.
Ya zama mu yi amfani da abun da ɗan talikin nan ya tattara, tun da har yanzu ba mu shigo shi ba. Wa yurshiduhum ila al-fawzil mubin. Littafin ya shiryatar da su zuwa ga samun rabo, bayyanannen rabo. Wasiratil mustaqimi, ya ɗora su akan tafarki miƙaƙƙe, allazi la iwajaja fihi. Wannan liyafuzu bin nazari ila wajhillahi rabbil alamin, don su samu rabauta, ba ma shiga aljanna ba kaɗai, su kai martaban da za su yi kallon fiskar Allah mahalicin talikai. Don ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Wa inna hadha kitab, wannan littafin, muwajjahun ila kulli nufus, ana fiskatar da shi zuwa ga dukkan rayuka, maza ne ko mata, kowa da kowa ne. Radi'iha wa naqiha, littafin zai yi amfani ga masu matattun zukata, zai gyara musu ita. Littafin zai yi amfani wa masu wankakkiyar zuciya, don za su amfana, za su samu ci gaban rayuwarsu. Zukatan na haƙiriha wa azimiha, kowa zai amfani shi inda zai karanta shi da zuciya ɗaya, ya tsaya kuma ya fahimci me littafin yake faɗi. Idan na karanta baka gane ba, ka samu wani kusa da kai ya ganar da kai, ni ne na kasa ganar da kai. Haƙiriha wa azimiha liyakuna Tathbitan lis-salihina, saboda littafin ya zama girka salihai, tabbatar da salihai. Me du'a'in mu? Allahumma inna nas'aluka thabata. A du'a'in manzon Allah ne ko? Me cikin jumloli da annabi ce yayin da mutane suka karkata duniya, ko ku ci gaba da wannan du'a'i shine Allahumma me? Allahumma inni as'aluka thabata fil amri. To wannan littafi zai kasance tathbitan lis-salihina. Jiya mun karanta hanyoyin sabati. Ko? Duk a ƙyale abin da muka karanta a ciki, a kirgo, a ce a kirgo mana hanyoyin sabatin nan guda 11. Wahid tilwal akhir. Daga nan sai mu tashi ko? Za a fara ɗaya bayan ɗaya. Tunda dai mun yi jiya mun ci su kamar cire. Kuma muna fata su yi mana amfani. Tunda wancan abu da muka karanta, malam fa shine kashin bayan rayuwarmu. To don haka ga littafi musamman don ya taimaki wa'annan ma'abota wanda suka wasa'ilu sabati, wanda suka nemi saba, suka ɗauki wasiyar manzon Allah ya ce badiru bil a'mali salihati fitanan ka qita al-layl al-muslimi aw kama qala. To ka haɗa da wannan liyakuna tathbitan lis-salihina hujjatan 'ala al-'asina, ya zama wani dalili akan masu sabon Allah al-mukhalifina li rabbil alamin. Don haka kenan littafin sai a ce na bahaushe bulala ce kan hanya, fyaɗi yaro fyaɗi babba, ko kuma a ce littafin wata bakan damiya ce, kowa na ciki, kowa zai amfana. Ko a ce littafin wani ruwan dare ne ya game duniyar gabaki ɗaya. Don haka nan sai mu daɗa bashi mahimmanci, mu yi masa wani karatu na musamman. Gashi yanzu ana cikin hutu, kusan karance-karance an dakatar da shi, kusan menene hatta 'yan aikace-aikace sun ragu, aiki yan ragu, a tsaya a yi masa karatu na ganewa. In mun gama nan a koma gefe, mutum biyu, mutum ɗaya, mutum uku su taru su dinga nazari, su yi nazari, su fitar da fiƙihun da ke cikin littafin. Daga gane fiƙihun da ke cikin littafin su kai martaba na biyu, su riƙe saƙonnin da ke cikin littafin. Bayan riƙon saƙonnin da ke cikin littafin, su yi aiki da umarnonin da ke cikin littafin. Bayan nan kuma an suka gama wannan guda huɗu, martaba ta biyar, su ci gaba da koyar da shi wa 'yan uwansu. Da haka za mu samu canji a cikin al'ummarmu. Kun ji abin da na ce? Na ɗaya. A karanta shi a fahimce shi ko? Na uku, na biyu, a riƙa san fiƙihun da ke ciki ne, shi ne farko ma. Sannan a riƙe fiƙihun nan da ke ciki. Sannan a yi aiki da shi ko? Sannan bayan nan a isarwa da mutane. Mun bari kila sai dai a ɗauki karantawa su zama guda biyar. To wannan irin wannan karatu a yanzu muna da lokacin da za mu wannan, ba ajiye shi za a yi ba. Ba wai yanzu in an jima kila wajen ƙarfe 10 sha an kazo masallacin nan ka dinga ganin littattafan a ajiye, saboda waɗanda aka ba littattafan ga yadda suke. Ya manta shi, amma ko mutum ba zai taɓa manta 1,000 ba. In ka manta 1,000 mutum gobe ya dace da Allah ba wata 1,000 nan ba, ko da dai ba komai. Wala kadaka tunda yanzu zaka ga akwai mai littafin da yanzu bai rubuta ko sunansa ba, yanzu wacce yake rubuta. Daman ya aje in ka ɗauka ya zama naka, amma ka ɗauka masa. Ka ɗauka masa, an hana. Allah ya hana ba ka ɗauka ko tsintuwa kai. To amma ko suna ba littafi. Haka nan bai san kimar littafin ba.
Na rubuta wannan littafin hina ma ra'aitu ma yahduthu lil ummati fi sa'iril aqtari wal amsari min wahmi. Nan ko na yi tsallake? Faɗi.
Hujjatun alal asi.
Eh, hujja akan masu sabon Allah. Ma'ana waɗanda suka saba wa Allah a gaban Allah ba su da uzuri, sun ji labari. Gobe mutum ya je a gaba na ce Allah an ban sani ba, ban aikata kaza ba, ce ka karanta ulul himma inda rijal. Ba gashi nan aure kaza ba, kaga ya zama hujja kan mutum. Shi ne. Yace ya rubuta wannan littafi lokacin da na ga ma ya haddasa lil umma, abubuwan da ke samun al'umman Annabi Muhammad. Tun da kaga ma'aikacin rabita ba ɓangaren rubutu da ɓangaren kaza, yana riƙe da babban masallaci a koye, kasan ba yana kallon duniyan nan haka. Abin da ya sa ya rubuta wannan littafi saboda abun da ya ga yake faruwa ga al'umman Annabi Muhammad. Fi sa'iril aqtari, a cikin sassan duniya, wal amsari, da biranen duniya, yadda musulunci yau ya koma koma baya, yadda al'umman Annabi Muhammadu aka maishe su bindi. Al'umman Annabi Muhammadu an maishe su bindi, ko sun koma da kansu bindi, ma'ana suna baya. A ko'ina ka same su suna baya, suna baya a neman kuɗi, suna baya a addini. Wuraren bautansa shine koma baya. A neman kuɗi suna baya, a fasaha suna baya, a menene suna baya, su kuma su ne suka wayar da kan al'ummar duniya. Wannan ya sa na tsaya na yi wannan rubutu, na hana ido na bacci, na yi abun da na yi, na bibiya ganin abun da ke samun sauran sassan mutum musulmai wal amsari min wahane. Alkalamu wadih. Wa da'afi, da rauni. Ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Yanzu misali idan ana maganar rauni, mu kalli kanmu. Ai yau ta fassara maku muna bukatan filin nan guda 10. Ba ku ji ba? Kuna ji? Muna da bukatan filin masallacin nan guda 10. Aƙalla. Filin masallacin nan ya mana kaɗan. Iyakar kaɗan. Muna cikin ƙasƙanci. Muna cikin takura. Ba ma mu haro wani abu a talauci ma, a babin talauci muna cikin ƙasƙanci. Ban san yanzu wajen ina kuke kallo ya kamata mu yi. Inda na sa gaba nan haka, ko bayana, ko dama na, ko haguna. Eh? Na haka da haguna kenan. Ya, ni za ku kalla. Eh, bayana. Zuwa dama na. Don tabbas muna da buƙata. Muna cikin kaskanci, ba washe mu koma baya ne, yau mun raina kanmu. Al'umma sun fahimta, al'umma sun danna, kuma gashi babu. Wuri ya yi kaɗan. Iyakacin kaɗan. Mal makharaj? Allah ka kawo mana mafita.
Amin.
Masu tsoron Allah ku samu cikin du'a'i. Masu tunani ku samu ku shiga cikin birnin tunani. Masu zuciya ku ɗaura zuciyarku. A dafa a tanadi abun da za a tanada. Mu kalli juna muna jiran wani abu ya fita. Mu hau kansa. Duk abin da ya fita, ko dama, ko haguna, ko gabana, ko bayana, a yi masa kuɗi. Amma kam duk mai hankalin da ke cikin masallacin nan, duk ɗan masallacin nan na halal, Inda ake bautar gunki. Duk taron da za su yi wurin nan zai ɗauke wurin. Hatta da ƙarafansu ya ɗauke wurin. Har ma a ce a cikin ma suna da wani wuri extra inda helicopter za ta iya sauka. Sun zo sun ma sallah daga wani suka taho. Ba abun mamaki ne ba, wani shi a Kano shi na zai sallah, wani shi a Sokoto shi na zai sallah, wani shi a Abuja ma da sani zai taso ya zo sallah. In ya taso ina zai sauka? Wanda ya dace muna da irin wannan. Dole maimakon murna, sai dai yau za mu kwana da baƙin ciki, kuma bana za mu shigo shekarar cikin baƙin ciki. Tun daga abu ba yadda za a yi. Mai kuka kaya kuka, amma dai kukan ba zai fitar da mu. Zai mu koma fara roƙon Allah, ya Allah ka yi mana mafita.
Amin.
Allah ka yi wa al'ummar masallacin nan mafita.
Amin.
Allah ka daɗo mana wuri, kana da iko ƙara mana.
Amin.
Sannan kuma mu yi ɗamaran ƙarawa ya fito ne wurin. Mu ko za mu san yadda za mu sake gaya wa Allah shi ya fito da wurin, kuma mu kuma ainihin ya taimake mu mu fito mu ya haɗa mu da wurin ɗaya ba mu yadda za mu. Yanzu babu yayi yawa min wahani. Don haka ya yi littafin ne saboda abin da ya ga al'umman Annabi Muhammadu wanda take ciki na ƙasƙanci, da'af bi ma'anar kalima, wa tashattutin, ga warwatsewa. Wa'innan sun yi nan, wa'innan sun yi nan, wa'innan sun yi nan. To mu kuma ga ɗinki ya taho, babu inda za mu tara su. Wa tasharzumin, da warewa, wa diya'is sawadil a'azami, da tozartan al'umma mai yawa tana ta lalacewa fi suqil haya, a cikin kasuwar rayuwa. Ma baina talibin limali, wancan kuɗi ya tusa a gaba, baya tunanin addini, baya tunanin makoman al'umman Annabi Muhammadu, baya tunanin talaka, baya tunanin, baya shi kuɗinsa kawai, wanda zai mutu duk ya mutu ya tara kuɗinsa, wanda zai talauce duk ya talauce shi ne tara kuɗinsa. Haza ɗalibun lil mal wa ɗalibun lil jahi, wancan shi kuma girma yake nema. Inda za a ba shi girma a kashe al'ummarsa duka, inda za a ba shi girma garinsa ya tafi, inda za a ba shi girma duwatsun garinsa a kwashe, inda za a ba shi girma a hanawa ƙabilarsa zaman lafiya, shi ko a girmama shi. Wato shi ne wannan ba don mun karanta littafin ce kai mai littafin nan ko a Najeriya yake ne. Yasa wasu sukan yi wani tunani in yan kaɗan tsiraru jiya littattafan da ake yi a Kinkino ɗin nan su suke rubuta kayan su ce wani mutum ya rubuta. Shi a ka ji tsoron Allah. Wanda rubuta wannan littafi bai zo Najeriya ba, na jin ya zo Najeriya. In ma ya zo Najeriya ne ban san inda bai zo Najeriya. Wa talibin lissultan, wancan ko mulki kawai yake nema. Ba ruwan shi da al'umman Annabi Muhammad, ba ruwan shi da kabilarsa, ba ruwan shi da masu tasowa, ba ruwan shi da makoman addini, ba ruwan shi, babu ruwan shi. Wa ɗalibin lishahawati ma, wancan mai neman sha'awa. Jiya mun yi tafsirin sha'awa ko da shubuha. To amma sha'awan kaɗai ta ginto ko ina in kai karatu kana nan daga ɓallinsa ya zo maka wani wurin, in an zo wurin kawai sai a wuce. Sha'awar ciki ci kenan, sha'awar ci shine na ciki, sha'awan jima'i, sha'awan sutura, sha'awan gida, sha'awan abun hawa, mata, ‘ya'ya. Amma addini ba ruwan shi. To al'umma ta watse a cikin kasuwar rayuwa, ma bai da ɗalibin limali wa ɗalibin lijahi wa ɗalibin lisultani wa ɗalibin lishawatin ma.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya buga abun da ya faɗi. Haka yake. Wa sadaqa Shafi'i حينما قال: ومن يذق طعم الحياة فإني خبرتها وسيق إلي عذبها وعذابها فلم أرها إلا جيفة مستهيلة عليها كلاب همهن اجتذابها فإن تجتنبها عشت سلما لأهلها وإن تجتذبها نهشتك كلابها. رحم الله الشافعي. Yace wanda duk ya ɗanɗane rayuwar duniya, to za mu yi magana da kai. Fa inni khabirtuha, na gwada ta. Ni na shiga duniya, na ya mutsa, na kewaye duniyar nan, na da bayanta na kallanta. Shafi'i ya gaganta ya ce wasiqa ilayya azbuha, an koro min daɗin duniya. A daɗin duniya ba abin da ban ɗanɗana ba. Wa azabuha, na ɗanɗane wahalar duniya. Kaf duniya na ganta, na ɗanɗane ta. Sakamakon abin da ya gani yake gaya mana, falam araha, ban ga duniya wani abu ne ba illa jifa, mushe ne. Duniyan nan wallahi mushe ne, aljanna shine mai ran. Mustahilatan nan da ce mustajlibatan ko mustahilatan, ai magana da ta sai ainihin wanda baiwa mustahili ne, ba a samunta. Wahala ce za ka yi ta tayi ta tashi babu. In an ce mustajlibatan, wanda ake neman ta, ko mushe ne da ake nema, yake ne zama mustajlibatan din. Alaiha kila, karnai ne a kanta masu neman duniyan nan, masu mulkin nan, karnuka ne ga sunan maza da mata. Kowanne kare ya dage, kowace karya ta fiƙe fiƙoƙinta sai ta kama duniya. Hammuhun nasi zabuha, burin kowanne kare, burin kowace karya ta ja mushen nan. Saboda haka nan ita haka duniya take, sai ka duba tsakanin karnuka na ina za ka cusa hancinka wajen neman duniya. Ga karnuka maza da mata ke neman ta, kowanne kare ya cije, kowace karya ta dage tana son ta ja wannan mushin. To kai kuwa a matsayinka mai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, menene annabi shiryatar da kai? Sai isa aka ga wancan ce lokacin da kuka wayan nan karnai sun dukuba duniya, kowa naira, dala, me ko ku kama tasbihi, Allahumma inni as'aluka thabata fil amr, har zuwa ƙarshe. Fa in tajtanibha ishta silman li ahliha, idan ka watsar da ita sai ka rayu lafiya ga 'yan duniyar nan. Bari su suke neman kansu, bar musu ita sai ta tsayi. Wa in tajtanibha, in ka kwaja ka ja duniyar nan, na hasar ka kilabuha, karnukan nan za su ciccije ka, za su yayya kushe ka. Haka Imamu Shafi'i ya yi magana akan duniya. Kuma ka koma ka yi nazarinta tsaf, ka kalli 'yan duniyar nan a cikinsu tsaf, za a ga yadda Shafi'in nan ya siffata ta bata wuce haka ba. Wa innal umma qad dha'at hina ma jahilat sirata salafiha salih. Al'umma ta halaka, ta lalace lokacin da ta jahilci ainihin rayuwar magabatanta na gari. Wa'yancan sahabban manzon Allah da Annabi Muhammad din manzon Allah da waɗanda suka biyo su da waɗanda suka biyo su, yayin da aka manta da wancan rayuwar ɗin, mana an shiga matsala. Al'umma ba su lalace ba sai lokacin da suka bar wancan rayuwar, suka jahilci rayuwar wa'yancan. Wa ma qaddamuhu lil islam wal muslimina, da abubuwan da suka gabatarwa musulunci da abubuwan da suka gabatarwa musulmai, suka tara musulmai. Wa qad nasiya, sun manta su duka.
Wa rubbama tanasat as-siddiq Abubakar radiyallahu anhu wal Faruq Umar bin al-Khattab wa Khalid bin al-Walid wa Salahuddin. Wa rubbama tanasat, da dama al'umma suka manta rayuwar Abubakar Siddiq. Yanzu sai a ajiye annabi shi saboda yana da abun nan umarni ne daga Allah kaza, a dawo daga mabiyansa ma akalla. Ku duba yadda Abubakar ya jajirce, tunda a hannunsa musulunci sai da kusan ya daddare a farko, ya taso ya nemi Allah taimako, yana bugawa, ya tsaya tsayin daka, Allah taimake shi sai da ya dawo da musulunci kamar zamanin Annabi Muhammad. Daga nan ya sha ɗamara ya ce to sai ya ƙarasa da shi burin annabi da yake so sai ya haɗa duniya, to shi zai haɗa ta. Wal Faruq, sukan manta rayuwar Faruq Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu da irin yadda shi ma ya ɗora abin da ya ɗora. Wa Khalid ibn al-Walid, da Khalid dakarun duniya, wa Salahuddin rahimahumullah wa radiya anhu. Wa sadaqa al-qa'ilu idh yaqul min bahrin tawil. Mai magana yayi gaskiya lokacin da yake magana a bahari kaza, ya ce salaman Salahuddin ya khaira qa'idi bi amjadihi tajul futuhi tazayyana. Salaman Salahuddin inna bihajati limithlika man ya'lu alal haqqi sarhana. Yace salaman, gaisuwan mu zuwa ga Salahuddin, ya khaira qa'id, ya fiyayyen jagora a duniya, bi amjadihi, da rundunoninsa, Salahuddin tajul foto, ainihin rawanin nasara, tunda ainihin shine kambin nasara, ta zayyana dai kawa. Salaman Salahuddin, gaishe ka Salahuddin, inna bi hajatin, muna da tsananin buƙata irin ka yau limislika. Jama'a sun rube, ko ina ya rushe, ana neman kwatankwacin Salahuddin a wannan zamanin. Man ya'alu alal haqqi sarhana, man ya'alu sarhana alal haqqi, wanda zai riƙe mana shugabanci akan gaskiya. Hal nasina Baitul Muqaddas? Mun manta Baitul Muqaddas? Hal nasina al-Qudus? Mun manta Qudus din kanta? Arsala shabu min ahli Dimashq, matashi ne daga cikin matasan Dimaska ya tura sako. Kana ma'suran fi Baitul Muqaddas, yana kulle, rana sun kama shi a Baitul Muqaddas. Bayan Umar ya tsarkake shi, suka sake wani kukan kura suka karɓe. To cikin lokacin da aka karɓe, wani matashi yana kurkukun Dimash a Baitul Muqaddas ya turo da sako, raqa'a ila Salahuddin, zuwa ga Salahuddin. Fiha, abun da ke cikin raqa hadhihi al-abyad. Kun san ana rubuta irin wannan wasiƙa ba a doguwa. In kana rubutawa masu aikin yi, masu fasaha, ba ka rubuta dogon magana har a shar'ance. Kun tuna wasiƙan Annabi Sulaiman? Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir Allah ta'alu alayya wa atuni. Shikenan kawai. Wasiƙan nan ko ta ɗima su, ta ɗima su, a ƙarshe dai kun san yadda aka ƙare. To shi ma wannan yaro yana cikin kurkuku ya turo da saƙo zuwa ga jagoran musulunci. Ya ce ya ayyuhal malikul ladhi li ma'alimi sulbani nakas ja'at ilayka zalamatun tas'a min al-bait al-muqaddas kullu al-masajid tuhirat wa ana ala sharafi munajjas. Shekanan kawai baiti uku. Ya ayyuhal malik, an ba shi duk abin da za a ba shi na girmamawa.
Alladhi ani lima'alim sul nakas, alladhi nakasa lima'alim sulban, wanda ya rugurugu da duk wasu mamallaka na masu kere, wanda ya fatattaka masu bautan kere. Ja'at ilayka zalamatun, ja'at zalamatun ilayka, complain zuwa gare ka, muna kawo kokanmu. Wanda shi gashi a kulle ɗakin Allah kawai Yahudawa ne, birai ne, yan uwan birai, yan uwan aladu ne ke tsalle-tsalle a cikin ɗakin Allah wanda Umar ya tsarkake shi. Yau birai sun dawo cikinsa. Tas'a min albaitul muqaddas, wannan kukan ainihin ya zo daga Baitul Muqaddas. Kullul masajidi tahira, duk masallatai an tsarkake su daga arna, an tsarkake su daga mushrikai, an tsarkake su daga kaza. Yau Baitul Muqaddas dangin birai ne a ciki. Wa ana ala sharafi munajjas, duk da daraja ta yau gane ne cikin najasa. Gumaka ake bautatawa a ciki, kere ne ka duba a ciki, gumaka ake bautatawa. Ya sarki mai tsarkake wurare. Fama kana min Salahuddin illa an istajaba li nida'il Qudsi. Ainihin Salahuddin bai yi wata wata ba, face kawai ya amsa kiran Qudus. Istajaba li sarakhil Qudus, ya amsa wannan kira na Baitul Muqaddas na Qudus, alladhi ya'alu ala dhahikatil yahud, wanda dariye dariyen Yahudawa a lokacin shine yake gudanawa, wal mujrimina, da matsiya makiya Allah. Fadarat Hatin, nan ne aka yi faɗan da ake ce masa Hatin. Wani faɗa ne da aka yi tsakanin musulmai da masu kere, ba su ji da daɗi ba, sun samu tarihi. Wa qatala fiha min as-salibiyina, ya kashe masu kere ma ya karbo min 30,000, wajen mutum 30,000 ya kashe. Tunda sun ji kukan kura sun karɓe wuri, shi ma ya danno ya ce yana son wurin, sai da ya halaka mutum 30,000. Wa asira akthara min 30,000, ya kama ya ɗaure da igiya sama da mutum 30,000. Hatta ba a ahadun rijali asira, sai da ɗaya daga cikin sojoji ya sayar da bawansa bihi zai. Za ka je ka sai takalmi, sai je da bawa. Ce na wannan takalmi? A ce kaza. Ce to shi kenan, ka bani bawa akan wannan takalmi. Sai ce to bani. Ya kama bawa ya ɗauki takalmi tafi. Sai da aka sayar da bayi masu bautan kere da takalmi, takalmi ɗaya. Hatta kai ainihin ana ta ce, oga, me isa kai haka? Ya ce don nuna kaskancin su ne, su ba komai ne aure na ba, ni ba dukiya na zo nema ba, shi ba kuɗi ke so yi ba, ba so ke tara ba, a'a, ya kaskantar da ɗai kahiri wanda yake kin Annabi Muhammadu, wanda yake kin addinin Musulunci, ya tozarta shi, ya taka shi a ƙasa. Bi zai faƙila lahu fi dalika, ake masa magana, a bawa guda ka ɗauki bawa ka bayar ka karɓi takalmi. Yace na sani. Aradtu an yuqala balaga min katharatihim wa hawanihim, min katharatihim wa hawanihim an yabi wahidu minhum bi sarbun hijab. Wato don a dinga cewa kai bayi yawan su sun kai yawa. Balaga haula abidi, balaga min kasarati, yawan su ya kai yawa, wa hawanihim, kaskantansu ya kai kaskanci, an abi an nabi a wahid, musayar da ɗaya, ko an abiya wahidun minhum bi zarbun, in sayar da ɗaya da hancin takalmi, saboda ainihin su ji haushi su kaskanta. Ku duba waye Ibn Abu Huzafa ne ko Abdullahi ibn Huzafa, wanda ainihin saboda ya bata wa kafiri rai, kulle shi fa akai, yana cikin prison inda kulle shi, aka kulle shi a ɗaki, Aka kawo giya aka zube, aka kawo naman alade aka zube, aka bashi kwana 3 bai ci ba. Masu tsaron su suka leƙa suka ce, ranka da ɗan zalikin nan zai mutu. In dai yau ba a ɗaukar da shi ba, kansa ya karye. Shi ne aka karɓo shi, aka tada shi, aka ce, me isa baka ci abin da aka saka ba, naman alade, baka sha giya ba? Ya ce, a ni shari'ata ta halatta min in ci naman alade in na shiga wahala. Shari'ata ta halatta min in sha giya in na ji wahala. Amma sai na ga in na sha giyan nan, na ci naman aladen nan, za ka ji daɗi. Ka wulaƙanta mabiyan Annabi Muhammadu, don haka na gwammace in mutu. Da dai in daɗaɗa maka to ƙwanda na mutu. Da haka ba nan ci ba. Halar ne ma gare ni ci. Amma yanzu kaga in na ci wannan ainihin kamar na daɗaɗa, za ka ji daɗi. Za ka ce ka tozartar da mabiyin Annabi Muhammadu sai da ya sha giya, sai da ya ci naman alade. To ba za ka samu wannan ba, na kuma ce mutu. Sabati. Hal min salahin, hal min salahin yu'idu sayfa fi yadina aw tabturuha faqad shallat ayadina. Hal min salahin yadawi jarha ummatihi wa yatlu as-subha naran min layalina. Hal min salahin li sha'abin haddahu amalu ma zala ragamu inadil jarhi yashfina. Jurhi anidun wa jurhi anta ya watani. Ji'ina nudawika wa ta'aba an tudawina. Inni aral qudusa fi ainayka sajidatan tabki alayka wa anta al'ana tabkina. Ma zala fil aini tayful qudus yajma'una. Lal hulma mata walal ahzana tunsina. Ina cewa hal min salah yu'idu saifa fi aidina. Jama'a, har mu yanzu za mu samu wani Salahuddini, wani mutum mai kama da wancan Salahuddini da zai dawo da takuba a hannuwanmu? Au tabaturuha faqad shullat ayadina, ko kuma a yanyanke mana hannuwanmu ma kai, tunda hannuwanmu sun riga sun mutu, sun samu shalal. Hal min salahi, za a samu wani Salahuddini yudawi jarha ummatihi, wanda zai warkar da ciwon al'ummansa, raunukan al'ummansa? Wa yutli as-subha nar, asbahi ta fitar da haske min layalina, daga wannan duhu da muke cikinsa, gaba da baya, dama da hagu, ciki da waje. Hal min salahi, ko za a sake wani salahu? Ina za mu samu wani salahu li sha'abin haddahu amalu, ga wannan al'umma wanda buri ya rushe ta? Ma zala ragama inadil jarhi yashfina, ma zala yashfina, bai gushe ba ya warkar da mu duk da zubar wannan jinin. Jurhi anidu, ni kam launina, in ji shi malamin ɗin, ya yi tsanani. Wa jurhi anta ya watsani, raunina kai ƙasa. Ji ina nudawika, mun zo muna neman mu yi maka magani, wa ta'aba an tudawina, ka ki ba mu haɗin kai. Inni aral qudusa, ina kallon Qudus a yau, fi ainaika, a idonka, sajidatan, ta yi sujada, tana roƙon Allah, Allah ya kawo mata agaji. Tabaki alaika, tana kuka gare ka, watsani, wa anta al'ana tabkina, kuma kai kana kawo mana kuka. Ma zala fil aini taifun qudus, har yanzu mafarkin Baitul Muqaddas na nan a zukatanmu. Ya jama'una lal hulmu, ba hulmu ba ne ba, gaskiya ne. Mata walal azan tunsina, baƙin ciki bai samu maita da Baitul Qudus. Yau Baitul Qudus na hannun kafirai, na hannun Yahudu, na hannun masu kere. Musulmai an fitar da su. Wa ha huwa al-batush al-gashu goro Ga wannan azzalumi mai danne haƙƙi, ɗan mulkin mallaka da ake ce masa Goro, ya kifo amama kabar Salahuddin lokacin da suka kama Dimashka, ya je har kan kabarin Salahuddin. Wannan arne wayar kuluhu bi kadamihi, ya taka kabarin da kafarsa, ya daki kabarin da takalminsa na soja. Ka'ila ha qad udna ya Salahuddin. Ina ƴaƴan musulmai? Musulmai ba su da ƴaƴa. An mutu, an mutu. Arne ya zo shi yaƙin da suka zo yaƙin addini ne, suka gama kama gari, suka je har makabartan kabarin Salahuddin, suka fasa wurin, suka buɗe, ya sa kafa ya daki kabarin, ya ce Salahuddin tashi mun dawo. Kai la rijala lana. Al'umma musulmi an yi bacci ce to wannan ciwon ne yake damuna. Na rasa inda yasa na yi littafi ne saboda masu hankali. Kabari kamar ba yanzu na ce maka a je a fasa kabarin Shehu Dan Fodiyo, a daki kabarin, ya ce Dan Fodiyo mun dawo. Gumakan da ka rushe mun dawo. Ina jikokin Shehu suna kallo. Kai ba ku yi aiki ba. Hatta yanzu wannan tarihin suna nema su yi mana yadda suka yi kiristoci, wai wannan magana za ka ji suna ce ai magana ma ba ta tabbata ba, ai magana ma kaza kaza. Wannan abu ne da aka yi shi a sarari, duniya duka an san shi, musulmai da kafirai sun san haka. Goro ya yi wannan. Ina ce a idi sudan goro wa waqfatu fajiri jabari wa zaifil majdi wa da'awati. وقفت على قبر يضم جداره جلال حياة في جلال ممات. أراك هذا القبر أم رأك الذي يضم من الأهداف والوقعات؟ إيش أعيدي سدى إيش رينا كان كوكا. Ina magana ne da ransa ya raina da kuka da baƙin ciki akan goro, wannan ƙarnin goro. Wa waqfata fajiri, da tsayuwan arnin nan da ya tsaya akan kabarin Salahuddin, yadda ki kabarin. Ana cewa turawa hatta an dan bature yake bacci ko yar bature ana zuwa ta ce masa ga Salahuddin nan, in ka tsaya Salahuddin ya kama ka to ishu. In yana kuka ana firgita shi da haka saboda suna ɗaukar shi kamar wata fatalwa ce. To amma yanzu sun ba 'ya'yansu training, sun karantar da 'ya'yansu tarihi, sun nuna musu, har sai da aka samu cikin jikokinsu wani ya zo ya taka kabarin Salahuddin. Yana Salahuddin tashi mun dawo. Musulmai da an hisa annabi ke ce mal faqaru akhsha alaikum. Na fi ji muku tsoron ainihin ku samu kuɗi. Ko ka fata fajirin tsayuwan wannan fajiri jaba matsoraci. Wazaifal majadi, mai girman ƙarya, mai da'awan girman ƙarya wadda awati matsoraci. Wa qafta ala qabari yadummu jidaruhu, ka zo ka tsaya kan kabari wanda katankan kabarin ta tattaro jalalal hayati. Waye jalalal hayati? Salahuddin. Wannan kabarin nan ya ƙunshi ainihin girman rayuwa fi jalali mamati, cikin girman mutuwa. Rayuwarsa daraja ce, mutuwarsa daraja ce akan daraja. Ara aka hadal qabru, wannan kabarin ne ya tsorata ka? Amra aka allazi yadummu min al ahdathi, ko abunda kabarin ya tattaro na rayuwa, wal waqa'ati, da yaƙe yaƙensa. Amma hasibta allazi fil qabri mayitan, ko kana ɗaukan da cikin kabarin nan ya mutu? Wa innahu shahidun ma mata hayyun mada lillahi fi thabati, ya ci gaba da zama don Allah wajen dagewa da turjewa, bai fasa ba, a haka ya mutu. To wannan kenan. Haka za asbahal muslimuna. Kun gane daga ina? Daga kan can maganan tarihi, abubuwan da su Umar suka yi, su a da yake da suna Abubakar da wane ne, Aka dawo kan ainihin kan yadda ya ware Salahuddin a cikinsu, da irin abubuwan da ya aikata, da yadda magadansa masu tasowa suka saki abubuwa suka rushe. Yace haka za asbahal muslimuna adillatan, haka yau musulmai suka waye gari kankantattu alal kuffar, suna kaskance wurin kafirai, akan kafirai, masu kaskanci, masu durkusawa kafirai. A izzatan ala ba'dihim al-ba'd, ba'suhum bainahum shadid. Yau musulmi inda yake tada kayar baya, rikici ya same shi da dan uwansa musulmi. Yau gaba in ta samu dan uwa, aboki da aboki, ba sabi ba sabo ba daga kafa, baka isa ba. Matasa, gaba a tsakanin ku ba ta taso ba. Ku ɗauki kanku yan uwa, ku ɗauki. Idan ɗan uwanka ya ja akan abin zai ce wane akan wannan muke faɗa, ga shi ko kuma ka san dai wannan abin da kake faɗa kaina ɗora ne aka yi. An ce min ne in yi, kai kuma ba ka son yi. To zo mu je. Mu je inda can aka ɗora mu gaba ɗaya. Wane ga wane, na ce wane kaza, na ce wane kaza. Dole mu tantance wannan. In ku ba haka ba, ba ran da za mu gama namu har mu koma mu ce za mu kare kanmu daga waje. Don yanzu abin da ake cewa ne, da ana kafa Allahul mu'minina al-qitala. To yanzu kafar kafirin al-qitala. Mun ma hutar da kahiran, junan mu ke rusa junan mu. Gaba tsakanin masallaci da masallaci ya fi tsanani. A masallacin ma gaba tsakanin ɗalibi da ɗalibi, malamin ku ɗaya, amma a waye gari kuna faɗa da juna. Har faɗan ya zama ya yi tsanani har ba za ku yi aiki tare ba. Allah ba yi tunanin ka ba. Al'umma, ya kamata a daidai wannan lokacin hankalin mu dawo jikinmu. Mu sani muna da aiki da yawa a gabanmu, ba mu ma fara aikin ba. Yau ku duba faɗa suna ke magana wurin sallah ba mu iya yi ba. To me za mu iya kullawa? Ga yawa mara amfani, yawan yashi ko yawan tsintsiya. A izzata a ba'dihim al-ba'd. Lam ya'ud fil ummati rijalun mithla ha'ula'i. Babu mazaje irin wa'ancan mazaje su Salahuddin. Lam ya'ud ko ainihin rijalun mithla ha'ula'i a ina fil umma. Ajazatil umma, al'umman gaba ɗaya duniyar kudu da arewa, gabar da yamma, ta kasa an ta tamakhada an batsalin ta fitar da wani barde mithla Salahuddin. Wai wannan nake cewa ajazatin nisa an yalidna mithla Khalid. Mata sun kasa haifan kwatankwacin Khalidu, sai dai mai suna Khalidu. To suna kawai ba shi ne ba. To yau mata, al'umma gaba ɗaya ta kasa fitar da wani barde mai kama da Salahuddin. Walakin na hatta tarihin Salahuddin a rufe yake, ba a ko sanin sama ba, ba kowa ma ya san an yi wannan yaƙin har Buhatai din ba. Hatta yaƙe yaƙen ma an rufe su. Abin da ke cewa ai hazi riwaya tarihiyya za'ifa. Saka na malamin sai koya masa. Batalu misal Salahuddin. Walakinnaha tamakhadat an kulli kadhabin ashir. Yau al'umma tana haifar da duk wani gwani a ƙarya mai girman kai. Kadhabin ashir. Ma'ana al'umma yanzu wanda ake daga makaryaci sai makaryaci sai makaryaciya. Fakharaja alaina al-mughaffaluna. Shikenan yanzu an waye gari mugaffalai na ta fitowa gare mu, ana ta raya mugaffalai, ana ta gina abu na mugaffalai. Ai mugaffalai shagalallu wanda hammun su ci, hammun su sha, hammun su riga tufafi, hammun su katifa. Kuma annabi na ce ta isa Abdul dinar wa ta isa Abdul khamisa wal khamila.
Isa wantakasa. Idza shika falan takasha. An riga an mutu. In dai ba abinci za ka yi mutane magana ba, in dai ba tufafi za ka mutane magana ba, in dai ba kuɗi za ka mutane, su ma kuɗin kansu ta hanyar sata, ta hanyar damfara. Kowa so yake ya samu ya ci a banza, ya ci babu wahala, wanda ko da ci kai ba a banza ba, ka yi aikin banza, tunda ba addini ba ne ba. Don haka na yanzu kaga ana ta fitar da, ana ta yaye mana mugaffalu warraƙi suna da yan rawa. Yau kayan rawa a cikin gidanka, in kana liman za ka da yar kamara mai rawa ce, yar kana rawan kalangu a gaban kalangu. Kai kana masallaci kana koyar da sunna, matakka ta kangaran maka da yaya, ta kangaran maka da yaya. A biya kuɗin makaranta, ka biya dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza, ta yadda alkurani dubu kaza, dubu kaza, ta gama sana dubu kaza, dubu kaza, an samu certificate kaza, an gama. Ashe duk aikin banza, mai rawa kake yayewa, yan rawa, ɗan rawa, sinima ga tana a cikin gida. To don haka nan kan gaba ɗaya da mun zama mugaffalo da iyaye ba su san abin da ake ba. Ƴaƴan nan sai su yaudare ka da asuba, za ka ga yakka na buga maka ƙofa, "Salamu alaikum, salamu alaikum babu ko ya me sai a kana da guntun burodi, zan yi azumin Alhamis." Mayaudariya, macuciya, uwarta take koya mata wannan sharri. In ba kin je kin haka baban ku ba, yanzu ya kusa zuwa, ɗauki karatu dinga yi. Wallahi mata kun ci amana, kuna cin amana mazajen ku.
Karmakalla. Ce ga maƙiya na zahiri muke ba su guri su zauna.
Eh?
Ce ga maƙiya na zahiri mu muke ba su guri su zauna.
Eh, a yanzu in kai faɗa da ɗanka, kana cewa ɗanka fita daga nan, wani zai tare shi ce, "Kai, baban ku na da faɗa, zo nan in baka wurin kwana." Kana faɗa da ƴarka, "Fita min daga nan." Ka gaya mata haka ne don ainihin ta abin da in ba za ki kaza ba, fita min daga nan. Wata ita ce, "Allah sarki, baban ku na da faɗa, zo nan zauna, an cuce ki. Ni na duba kaga ba ya kamata miki haka ba, baban ki bai miki adalci ba." In ka sake sai su ɗauki magana su kai can, wata rana sai dai ka ga an kewaye ka da operation yaƙi, ka tursasa ƴarka kaza. Da ka yi dai ka ƙyale ta, ɗauke ta, kana kallon ƴarka za ta je ta kama karuwanci, ta kama ɗaki. Matanka. Sannan babu yan uwa. Kowane ne zai ce maka, "Yi haƙuri mana, yi haƙuri mana, yi haƙuri mana. Ai duniya haƙuri ake, ai yanzu an gama ce, oh, haƙuri ake, yanzu za mu kai martaban da za mu daina bin Allah. Za mu kai wani level da za mu ce daga yanzu to mun haƙura, mun daina bin Allah, yanzu bin Allah ba zai yiwu ba, an gama addini." Malam, sai dai kai ka gama addini, amma wallahi ba su addini za su ci gaba da yi. Kai dai in ka gama ya ishe ka, shikenan, je ka. Ke in kin gama ya ishe ki, je ki abinki. Amma mu muna fata za mu ci gaba da yi mu mutu a kai. Aka wai gari ana ta haifan irin waɗannan yaya mugaffalai. Fa kharaja alaina al-mughaffalun warraqisun wal fasiqun wa abadatu shayatin, da masu bautar shaitan. Kila ma shi lokaci yana faɗi yanzu tun da har ga ƙungiya nan, menene shaitanism, jama'a ne su sun fito fili su ne mabiya shaitan. Na mamaki da a nan wani ke ba labari ce suna zaune a wuri kaza, wane fita ce su ko a lahira ba za su ba shaitan kunya ba, suna bayan shaitan, kuma su ne mutane su ake yabawa. Wanda za a tsangwama, wanda ya ce Allah, wanda ya ce Rabbi Allah. Abadatu shayatin. Kana kallo, kana ji, za a yi maka taron dangi, wannan ya ja tana, wannan ya ja tana.
In ka sake kai karan kanka ake hari, sai ka saki wancan. Wa takfiriyun, da kuma sannan maimakon su kuma masu gyara, masu yawan kafirtawa. Su kuma da su ji irin khawarijawa, komai kafirci ne, komai kafirci ne, komai kafirci, wanda ya kaza kafiri ne, wanda ya kaza kafiri ne. To wannan at-takfuriyun. Sai aka wagare ana fitar da yan takfiri ake ce musu, masu ɗaukan komai wanda ya zunubi kafiri ne. Don haka nan ma sai dai a hijira a ware. Wal murji'a, da murji'awa, so kuma masu ra'ayin komai a ƙyale kawai, kowa ɗan aljanna ne. Warrawafidi, sai ga 'yan shi'a, irin su ake ta haifa. Imma mutum ya haifi masu bautan shaidan, wa imma mutum ya haifi 'yan takfiri, wa imma mutum ya haifi 'yan murja'a, wa imma mutum ya haifi 'yan shi'a. Haka al'umma ta koma irin wani ake haihuwa. Wata ruƙiyyo, ko 'yan ɗariƙa masu bautan ainihin sufaye. Komai ya taru ya tsaya. قال الأصمعي رحمه الله: لما صاف قتيبة بن مسلم، صاف قتيبة، قتيبة mayaƙi ne daga cikin dakarun musulmai. Aka yi an shirya za a yi fada, zai fada da Turkawa littur wahalahu amru. Ya duba irin girman Turkawa, ya duba makaman Turkawa, ya kalli yawan Turkawan nan. Sa'ala an Muhammadu bin Wasa, sai ke tambayan wani dottijo, ina Muhammadu bin Wasa? Wani dottijo ne, tsoho ne. A musulunci ba a ritaya. Kana tsofa Allah na daɗa baka ƙarfi. Faƙila, aka ce masa, huwa zaka fil maimana. Ai Muhammadu bin Wasa na maimanatul jaishi. Jami'un ala qausihi, yana riƙe da kwari da bakansa. Ya goya kwarinsa, ya ɗauko ainihin baka ya riƙe, ya ɗauko kibiya ya ɗana. Ya samu wuri ya tsaya. Yubasbisu bi asba'ihi nahwa sama. Yana juya yatsansa kawai zuwa sama. Yana juya. Du'a'i yake. Allah, Allah, Allah. Yana du'a'i. Yace masha Allah. Qala a tilkal asbu. Wannan yatsa na Muhammadu bin Wasa ahabbu ilayya min alfi sayfin shahiri. Ya fi min takobi 1000 da aka zara. Wa shafin dariri, da matashi wanda ya fara gashin baki bai fara ba, tun da kaga yaƙi dama matasa na suna yaƙi. To amma Muhammadu bin Wasa dattijon nan ba shi ba, ya tsansa ya fi takobi 1000. Ya tsansa nan da yake roƙon Allah da shi ya fi masa matashi 1000. Wa huwa Sheikh Izz ibn Abdussalam rahimahullahu ta'ala, kana idza qara'a al-qari'u alayhi min kitabi, saboda ulul himma, in ɗaya karanta littafi a wurinsa, kaga nan dama ana karanta littafi ne min gilafin ila gilafin. Za ka sa littafin ka daga bango zuwa bango haka gama, ba irin karatun zamani na salabas ba. A gutsuri nan, a ƙuncini can, an gama. A ya fato ta can, a kalato ta nan, a tara, ka gama digiri. A'a, za ka yi karatu min gilafin ila gilafin. To wannan izu idan mutum ya karanta littafi a wurinsa, wanta ila akhiri babi, ya zo ƙarshen babi min abwabihi, la yaqifu alaihi, bal ya'muruhu an yaqra'a min al-babi alladhi ba'dahu walau sitra. Sai ce to karanta babin gaba ko da layi ɗaya. Da yanzu muka za da muna tafsiri yanzu, da ba za mu tsaya ƙarshen suratul shu'ara.
Ko aya ɗaya. Tare da muka tashi muka tsaya can. Har murna muke daidai da daidai. Ai sura ta zo ƙarshe, wata ya zo ƙarshe. To ba na ganin wani fasaha ne, ai ya kamata an tsallake. In ya ɗauko babi, in ya zo kan babi, bai tsayawa ka ce ɗan ƙara ko da layi ɗaya. Shi kenan a samu ko da matsala ɗaya wata gaba sai a tsaya a wurin nan. Wannan shine ulul himma. Kenan kana nan za ka ɗora. A zuci an san haka, a aikace ma an ga alaman haka. Bal ya amurhu an ya qara min al-bab alladhi ba'dahu walau satara. Ai wannan shine ka'ida, in aka yi sauka alqur'ani sai an juyo da wasu ayoyi. Ko da aya hudun nan sai an juyo da su. Wa yaqulu ma ashtahi an akuna mimman alal abwabi. Ba ni da sha'awa in zama na ƙofa. Zama daga ciki. Amma kaka zama ka tsaya ƙofa. Babu ba ƙofa ba. Ka gama wannan babi za a shiga ga kofan wannan zauren babin da zai zo. Zauren alwala. To shiga zauren. Karanta ko hadisi da a ciki. Wa inni akhsha an yaqasu da fina qawl al-qa'il. Ina tsoron maganan mai magana ya faɗa kanmu. Zamanuna adhaw lususa. Umuman fil bariyati la khususa. Abahu akla amwalil yatama. Ka'annahum ra'aw fi dha nususa. ولو أمروا بقسمة 1000 ثوب لما أعطوا لأريان قميصا. ولو عند التهية صافهونا لصلوا من أصابعنا الفصوصا. فدعني يا أخي من أناس أباءوا دينهم بيعا رخيصا. Sai lalle maka wannan in ka duba sai a ce maka sai ki ce ɗan nan ne ike rubuta wannan magana. Yace ina jin tsoron mu zama haka kullum muna gefe muna daga waje mai cewa zamanuna. Kaga in an gama karatu ina za a koma? An daina karatu an koma neman duniya kenan. Ya kamata kullum ci gaba ke ba magana ranar karewa sai dai a shiga ciki an gama wannan an shiga wannan. Ice zamaninmu yau mun waye gari ɓarayi. Alaisa kazalika? Ɓarayi. Wiɓe zamaninmu ba da zuwa ɓarayi, cikin gari ɓarayi, ma'aikata ɓarayi, shugabanni ɓarayi, malamai ɓarayi, mabiya ɓarayi, ƴaƴa ɓarayi, mata ɓarayi. Sata, sata da ka suke yanzu za ɗauke maka kaza. Mutum da gidansa da 'ya'yansa malam sai ka kulle ƙofa. Dole ɗakin ka sai da makulli. Sai da makulli. Sai da makulli. Kana zaune a abin na ɗaki sai a gani wannan ya zo daga zarar ika yi maka littafi sai ɗaya kuɗi. Kai ma littafi ba zai ɗauki littafi kai ɗaki ajiye sai kwashi kuɗi. Ya samu izinin shiga babu abin nan. Shi ce to zamaninmu zamani ne na ɓarayi. Zamanuna adahau lususa. Ko ɗauke-ɗauke ake maka, da za ka matsa ka kama za ka ga naka nake maka ɗauke-ɗauken nan na kusa da kai. Dan ka nemi abun ka ba gan shi ba, to a cikin ku ne. Ba wani mutum ne daga zo daga wani wuri ba. Umuman fa satan kada kai zaton satan gefe-gefe ne. Ba 'yan tasha ke sata ba yau. Ko ina aka haɗu sata, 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 illa ma dumta alaihim qa'ima. Kai hatta walau dumta alaihim qa'ima la budda an yasruquka. Yau duk tsayuwanka sai an maka sata. Umuman fil bariyati la sun gama halitta gaba ɗaya.
La khususan ba ke bako ne ba. To ai wannan baiti ka je kai ta alikinsa da kanka ka zauna ce a zamanin mu an waye gari kan barayi. To tunda matarka ta yi maka sata, ƴaƴanka suka yi maka sata, to waye rage? Duk abin da kake satowa, Malam Nura, ainihin abu kake tarawa, ƴaƴan kake tarawa, matan kake tarawa, amma suke maka sata. Suke maka sata. Ka tara, ka tara, ka tara, ka tattare, kana ce ba da ma ɗauka ce ha Allah kai ma zai mutu, wallahi zai mutu, za mu ci shi. In kujera ka samu ka tara, ka tara, wani zo kawai ya kwashe da rayuwarka, kana ji za ka je an yi wa wurin hannun wa ka ci ka tashi. Yisa ko yanzu abu aka sami ya za a yi wani abu a karya shi a mayar da shi ta yadda ba zai sato ba, sai dai a bashi ba amfani. Sai dai kuma nan tafiya ta tafiya ana ya taruwa a sayar da shi. Zamanuna adahau me lususan umuman fil bariyati la khususan. Ba a keɓe ne ba, ba barayin shanu ne kaɗai ba, ba barayin kaza, barayin nan ko ana ne. To mana ake sata a masallaci? Ba ma wai a ɗaukan maka hansa a masallaci ba, ba a ɗaukan maka takalmi a masallaci ba, ba a ɗaukan maka abun hawa mashin a masallaci ba, ba mota a masallaci ba, littattafan masallaci ana kwasan su. Mun yi wani yaro, duk da kaga ya tsaya ina tilawa, gashi da tilawa, gashi da murya. To duk da ya tsaya yi tilawa ya kai har aka watsa a masallaci yana cike yana tilawa, to ran nan sai an rasa tafsiri ɗaya ko biyu. Da haka sai da tafsirin masallaci nan kam. Abahu akala amwalil yatama. Sun halartar da cin dukiyar marayu. Yanzu za a raba gado, ana gama raba gadon nan dukiyar wannan ya zo ce ni ne da dukiya, mata ta ce a tara mata dukiyar 'ya'yanta, wannan ce kaza, kafin a jima dukiyar marayu nan ba komai, duk an kashe su. Ka annahum ra'aw fi dha nususa. Suna cin dukiyar marayu, kai ka ce ainihin sun ga nassi a ciki, kamar suna da nassi. Cin ake dukiyar akala lamba. Walau umiru bi qismati alfi thawbin, inda za a umarce su da raba kaya. Ka duba gwanjo fa aka ba su su raba. An ke to wannan gwanjo ko kuma wannan menene na marayu ne a raba, shikenan sai a ba wannan buhu a ba wannan riga, a ba wane ne sauran ila lumo ila soki. A tattara kayan marayu sai a kwashe abin da za a kwashe, sai a tara wa'yancan a ɗan babba su a ɗauki hoto. Walau umiru bi qismati alfi thawbin lama a'tu li uryanin qamisa. Ba za a ba wa uryanu qamisa ba, riga ɗaya ba. Ya abin da ake rabon da ake rufe in an karɓo a rabawa na kusa. Na kusa, na kusa, wanda suka daɗe suna zuwa, wanda ake tafiya su za a rabawa, ba a nemi marasa shi a babba su ba. Kana da jarinka, kana da kaza ɗinka, amma kana kallon wancan wanda baya komai an ba shi kaza, kana tunani ya za a ba shi kai ba baka ba. An yi zalunci. Walau umiru bi qismati alfi saubin lama a'atau li uryanin qamisa. Walau inda tahiyyati safahuna, ko da gaisuwa suka yi hannu da kai. Ko da a gaisuwa mutanen nan suka yi ma suka yi hannu da kai, la sallu min asabi'ina lususa, sai sun zare mana mai ke da suna zobe. Sata ta kai sata. Wannan ko ba mu ƙara sunan ba. Eh? Hai, ɓarayin mu ba sun kai ɓarayi.
Eh? Ma mun wuce nan. Hannu in yi hannu da kai ya gaisa da kai, to wala sai ya cire ma zobe. Ya wuce ina zaune na karatu a shiga ɗaki na ɗauka ma wani abu. Sai ba zan manta wannan ba har an mutu har a lahira. Ya ma zan yi yafe maka wannan? Muna zaune da kai na zaune na karatu ka shiga ɗaki kawai wani abu. Kuma sannan wannan abu ma da ka ɗiba ya fi ƙarfin ka riƙe shi, shi kenan sai ka samu wani daga cikin 'yan maza ce ga kuɗi a mu. Har mutumin da je buɗe ma kawo. Ka je ka dinga zuba kuɗin a ciki. Je ka dinga ɗebo ana baka. Ta ana shabihun bizalika. Ka yi hannu da shi inda ya riƙe hannun ka yana ƙoƙarin cire ma zobe. Sai ce ina tsoron kada mu zama haka. Amma dai muka mun riga an zama. An zama. Walau inda tahiyyati safahuna lasallu min asabi'ina al-fususa. Fada'ani ya akhi min unasi. Ce dan wani karaba ni da mutane. Wannan na kirki ne, wannan sunna ne, wannan salafi ne, wannan mene sai rabu da ni da salafin nan sunna sunnan nan. Aba'u dinahum bil bai'a rakhisa, sun sayar da addinin su sayarwa arha. Wa qad awdahtu fi hadha alkitab. Malam yake cewa na yi bayani a wannan littafin da ke hannunku sai salafin salih a rayuwar magabatan nan namu na ƙwarai. Hatta nahazu hazwahum, har ta inda za mu samu mu yi koyi da rayuwarsu, har ta inda za mu samu mu bi sawunsu. Wa nasluku sabilahum, mu bi hanyarsu. Wa natamassalu akhlaqahum, mu kwatanta halayensu. Fama kana fil kitabi min sawabin, abin da ya kasance na daidai a littafin, fa min Allah wahdahu fa huwa al-mahmudu wal musta'an. Wa ma kana fihi min khata'in, abin da aka samu a littafi na kuskure, fa min musannifihi, daga mai rubutun ne, wa min shaitan, wallahu bari'un minhu wa rasuluhu. Allah ya barranta daga gare shi, manzonsa ya barranta. Wallahu al-mas'ul an yaj'alahu khalisan liwajhihi. Allah muke roƙo ya sanya shi keɓaɓɓe don neman yardan fiskarsa. Muduniyan min ridahu, mai kusanta daga yardar Allah. Wa an yanfa'a bihi mu'allifahu, ya amfanar da mai rubuta shi, wa qari'ahu, da mai karanta shi. Innahu sami'ud du'a, Allah mai jin roƙo ne, wa ahlur raja. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Wa inni wa in kuntu lastu ahlan li nushi al-umma. Kun ji tawadu. Ni ko da dai ban kai in yi wa mutane nasiha ba. To mana wa zai wa mutane nasiha in ma ya rubuce-rubuce a Rabitatul Alam al-Islami bai masa nasiha ba? Idan wanda yake riƙe da babban masallacin Kuwait bai yi wa mutane nasiha ba, to zai waye zai wa mutane nasiha? Amma abin da yake cewa wa inni ko in kuntu lastu ahala, ban cancanci li nushil ummati ba, illa annani tataffaltu ala babil fatahi alladhi fatahi. Na nemi ai tataffaltu, na zama tifulu, na yi ƙorociya, na roƙo, ina tsaye ina buƙata a ƙofan mai buɗi mai tausasawa, ya tausasa min maganar da zan faɗi, ya gyara min ita, ya saita min ita, ya shigar da ita ta amfanar. Wata shabbahatu bi ahli salam, ina kwaikwayon gyararru, li'anna tashabbuha bil kirami falah, kwaikwayon masu mutunci rabota ne. Wata masaltu bi qawli sha'iri: asiru khalfa rikabil qaumi dha araji mu'ammilan jabara ma laqaitu min awaj.
Fa in lahiqtu bihim min ba'di ma sabaqu fa kam li rabbis sama fi nasi min faraj. Wa in dhalaltu bi qafri al-ardi munqati'an fama ala a'raji fi dhaka min haraji. Yace asiru khalfa rikabi qaumi, zan ci gaba da tafiya a bayan tawagan mutane. Suwaye mutane? Masu nasiha, malamai. Zan ci gaba da tafiya a baya bayan tawagan malamai duk da ban kai su ba. Za a rajin na rirrife, ina ɗingishi na, zan ci gaba da bin bayan barade manya-manyan masu wa'azi da ɗingishi na ɗingin ɗingin. Su ka sun wuce akan dawaki kartab kartab kartab, wa'annan sun wuce, wa'annan sun wuce, ni ma zan ci gaba da bin su a haka kaɗan kaɗan. Mu'ammilan jabaran, ina fata Allah ya ɗora ni nima. Laƙaitu jabaran ma laƙaitu, ya zama na samu ɗori daga abin da na karo da shi min a wajen na karkacewa. Na fata in samu saiti ainihin daga karkacewa da dai. Mu'ammilan jabar ma laƙaitu, na fatan ɗorin abin da na karo da shi min a wajen. Fa in lahaqtu bihi, sun dai riga sun wuce, in na cin musu min ba'di ma sabaku, bayan sun wuce, fa kam da rabbis sama, ai da dama mahaliccin sama fin nasi min faraji yana fa kam li rabbis sama min faraji, ai da dama ubangijin sama na yin buɗe fin nasi a cikin mutane, ni ma na shiga wanda Allah ya buɗa wa ne. Wa in zalaltu bi qafarin, in na ci gaba da zama a sahara, sun tafi sun banni nan bi kafaril ardi munqati'an ni kadai, fama ala a'rajin fi dhaka min harajin. Ai an ce gurgu dama bai da laifi, ni gurgu ne na kasa tafiya ne, fama ala a'raji harajin. To tun da ya gani Allah ka gani gurgu ne bani da shi, wannan shi nake da shi. To yanzu nan za a shiga ulul himma. To amma mu ba za mu yi na Izzuddin bin Salah ba ko mu ce to mu karanta layi ɗaya. Amma dai shafin gashi nan, to sai dai mu ce to ulul himma. Ya hakura haka, Allah ya kai mu gobe. Yau dama farkon saduwa ne, gobe sai illa masha Allah. Bayan mun je mun tattake abin da ya gabata. Allah ka gane da mu, Allah ka ba mu ikon riƙewa, kuma Allah ka ba mu ikon yin aiki. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب.